وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare, ga mu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya na biyu, masallacin Juma'ar Izala na biyu da ke wannan birni na Jimeta a Gettu na wannan babbar kasuwa da ke Jimeta. Kuma alhamdulillah yau muna 20 wa muna 17 ga watan Ramadan 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 27 ga watan uku 2024 kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan birni na Jimeta a jihar Adamawa a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji malam, Allah sa ya huta. Malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburan su. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa gudunmawa da kariya, ya taimaki masu taimaka masa a mataki na ƙasa, kamar babban mataimakin sa da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da mataimakinsa a Sheikh Farfesa Sani Sagir Sokoto, da shugaban agaji Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, da dukkan mataimakansu baki ɗaya. Wasu taimaka musu a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da anguwanni, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba.
Abinda muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna.
Amin.
Na ƙara addu'a ga jagora na wannan jiha baki ɗaya, wanda shi ma ana ce bakin rai bakin fama, wato Ahmad Umar Fintiri. Allah ya masa taimako da shi da kabinet ɗinsa gaba ɗaya, da ɓangaren majalisa da kuma ɓangare na shari'a. Muna addu'a ga mai girma mai martaba Lamidon Adamawa Dr. Barkindo Ali Mustapha da hakimansa da digasansa masu anguwanni da jarabai. Muna addu'a Allah ya yi musu taimako ya ba su ikon yi daidai.
Amin.
Muna addu'a ga jagororin wannan ƙungiya na wannan jiha ta Adamawa bisa jagorancin shi a Sheikh Musa Abdullah da mataimakansa, shugabanni, sakatarori, shugaban gudanarwa, mataimaka, shugaban kwamiti na wannan tafsiri da mataimaka da sauran dukkan masu taimakawa. Muna addu'a Allah ya dora mu akan daidai, Allah ya ba mu ikon faɗar daidai, Allah ya karɓi ayyukanmu. Alhamdulillah, mun fara suratul Luqman, wanda mun ce makkiya ce, kuma mun ce an tattauna akan matsayin Luqman. Shin annabi ne daga cikin annabawan Allah ko wani wali ne daga cikin bayin Allah? Za mu gani insha Allah ta'ala. Mu ji alarama.
هدى ورحمة للمحسنين.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da bayan basmala alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi hadhihi al-huruf. Tilka ayatul kitabil hakim. Waɗannan ayoyin littafi ne na Alƙur'ani mai hikima. Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Kuma wannan littafi shiriya ne, rahama ce ga masu kyautatawa. To su wane ne masu kyautatawa din? Alladhina yuqimuna as-salata, su ne waɗanda suke tsayi da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun. Su game da al'amarin lahira sun sakankance za a mutu kuma za a tashi. Ay allazina jama'u jami'a a'malil ibada, sun tattaro dukkan ayyukan ibada al'amaliya ko al'amaliya wal maliya wal i'tiqadiyya. Sun yadda da aikin ibada na aiki, ayi alwala, ayi sallah, ayi aikin hajji, wannan duk aiki ne da jiki. Sannan wal maliya, sun yadda da ayyukan ibada na dukiya. Menene aikin ibada na jiki? Gaɓoɓi. Na dukiya irin aikin hajji. Gashi ma abin ya fara tangarɗa. Allah daidaita shi.
Amin.
Muna ƙara kira da addu'a alkhairi ga shugabanni, daga kan babban shugaban ƙasa da kabinet ɗinsa da majalisa da kowa da kowa, a taimaka bayin Allah nan da suka biya aikin hajji, a cikata musu su je aikin hajjin nan. Haka gwamnatocin jihohi su ma su taimaka. Allah ya taimake mu.
Amin.
Za su je su yi addu'a ma ƙasa, Allah ya yaye mata damuwarta. Amma a ce an kasa zuwa, to fa abu ya ɓaci ba, kuma ba za a faɗi mai kyau ba. Yawwa, mu kuma mai kyau muke so a faɗa. To sai ya ce maka walmaliya wal i'tiqadiyya. Sannan sun imani da i'tiqad. Me i'tiqad? Imani a zuci. Don ya ce wa hum bil akhirati hum yuqinun, sun yadda za a mutu kuma za a tashi. Hum athani ta'kidun lafziyun, wato ya ce alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati, ya ce wa hum bil akhirati, sai ya ce hum aidan.
Hum na biyu ƙarfafar hum ɗin farko ne, takidin lafzi kenan. To ya ce me?
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika, kaga waɗancan, ala hudan min rabbihim, waɗanda aka ambata ɗin nan suna kan shiriya daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗancan su ne masu samun babban rabo, ai fa'izuna, masu cin nasara. Allah ya sa muna ciki.
آمين.
Na'am.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا.
Na'am.
أولئك لهم عذاب مهين.
Lamma zakara ta'ala anna hadha alkitaba, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa lalle wannan littafi na Qur'ani hudan wa rahmatun, shiriya ne da kuma rahama ne lil muhsinin, ga masu kyautatawa, bayyana sifatihim bil ibada kamila, sai ya ambaci sifofinsu, yayi bayanin sifofinsu da ibada cikakkiya. Faka'annahu amara ta'ala bil iqtida'i bihim, kai ka ce Allah maɗaukaki yayi umarni ne da ayi koyi da su, wajtinabi man adahum, kuma ya ce a nisanci waɗanda ba su ba, almawsuhuna bi qawlihi, shine Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda za a nisanta ɗin ga sunan. Wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yashari lahawal hadisi, masu sayan maganar banza, lahau warigi da yara suke yi ko wasu manyan masu kama da yara. To maganar wargi, maganar banza, wasu na saya. Menene lahawal hadisi? Ai ma yulhi minhu amma yani, abin da yake shagaltarwa daga abin da ake nufi. Ana nufin ayi sallah, Allah ya ce ayi, lokacinta yayi, sai mai shagaltarwa ya zo ya hana sallar. Ta yaya? Ya ce akwai wani wasa za a buga tsakanin Arsenal da waye ba? Da Manchester, duk kun iya, ina san duk kowa iya suna maɗau a baki. Za a buga, saboda haka yanzu kofin duniya World Cup za a buga, ko kuma African Cup za a buga daidai lokacin sallah. Kai, akwai waɗanda ma wata shekara suka ƙi zuwa juma'a. Ka san juma'a dai inda baka je ba kai asara kenan, ba za ka yi wata juma'ar ba a ranar. Kai asara, sai dai kai asara. To akwai wanda suka yi asarar juma'a saboda kallon ƙwallo, lahawul hadisi. Ina fata ana ganewa. To idan ya shafi kuma kaɗe-kaɗe da rage-rage, to a nan ne ma abin yake ɓaci sosai. Allah kiyaye mu, tsare mu. Yace li yudilla an sabilillah, li yudilla don ya batar, li yudilla don ya bata. Ka gani? Wato an karanta li yudilla don ya batar, an karanta li yudilla don ya bata da kansa. Saboda haka bi dhammil ya'i ko gairahu, ya ba da waninsa, wa quri'a bi fatiha, ya ba da kansa kenan, ya ba da kansa daga hanya tariqal islam, hanyar musulunci, bi ghairi ilm, da jahilci kawai. Allah ya koyi da zai yayi ta waƙa, yayi ta waƙa, in ka tambaye shi dan Allah bayyana min me kake koya, bai sani ba, babu. To da Allah faɗa min me suke faɗa ma, bai san abin da ake faɗa ba. Wonawo, wonawo, da Allah zo fasara min wonawo. Yace wallahi yaji ana faɗa da kawai yake faɗa bi ghairi ilm. To wannan ne kawai suna nan da yawa, musamman a wannan duniyar ta yau. Allah ya sauke.
Sai ya ce ai bi halin la ma yashtarihi, wato ba shi da ilimin komai da yake sayan abin saboda shi, ba da ilimin komai a ciki. Abi tijara, wani kuma kasuwancinsa ne, zai je ya sayo wato kasa-kasai, memory memory, waye da komai, wannan shirman shi ɗan kasuwan abin ne. To an hada da shi har da shi, da bai kawo ba da ba a saya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Mai sai da kayan kiɗa ya tuba. Idan kun duba fiqhun musulunci tun daga nan cikin askari, cewa an hana sai da kayan wasa, an hana sai da me? Kayan wasa, sai da hi ba kyau, duk abin da zai ɗauki hankali. Tunda an hana wasan, to mai sayarwa ma an hana shi. Allah sa muna tare. Haythu istabdala al-lahwa bi qira'ati al-Qur'an, ana so abin da ake so kawai ya musanya wasa da karatun mai Qur'ani. Wa yattakhidha huzwa, kuma wannan abin da yake yi ba ma kawai yin ba ne, ya ɗauki wato karatun Alkur'ani ya zama abin izgili gare shi. Na'am.
Ulaika.
Sai ya ce me?
Ulaika lahum adhabun muhin.
Ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba mai walaƙantarwa. Allah ya kare mu.
Amin.
Kun ga masu tafsiri kamar tafsirin Sa'di ya ce al-ahadithul mulhiya, hadisan da ake magana wato taɗin da aka hana mai shagaltarwa lil qulubi, ya shagaltar da zukata, asadda laha, mai toshe zuciya, an matsalubin, daga abin da ake nema. Sai ya ce fadakala fi hadha kullu kalamin muhrami, duk wata magana haram ya shiga nan, wa kullu laghwin wa batilin wa hadayan min al-aqwal, aka duk magana ta ƙarya, hayaniyar banza, maganganun banza, al-muraghama fil kufri, masu kwadaitarwa ayi kafirci, wal fusuq, ko kuma idan an ji kiɗa tsimi ya tashi, barna ta motsa, kaman ghazal, mujun, batsa. Ai a wasu wurare wallahi akwai gidaje da ake ginawa, sai dare yayi dare a shiga, masu shiga su shiga, maza da mata, a tubai tsirara, ana rawa, ana kiɗa, ga ɓarnar kaɗe-kaɗen, ga ɓarnar haɗuwar, ga ɓarnar rawar. Wallahi a wasu jihohi gwamnoni, Allah ya saka musu alkhairi, da suka samu irin wannan suka dinga rusa gidajen. Wallahi har da gwamnan Gombe a ciki, Allah ya masa albarka, ya rusa gidajen. To kaga mu mun yi wa'azin, mun yi wa'azin, mun yi wa'azin. To dama kai malam da almajirai irinmu, ai iyakar ka faɗan ne, to in suka kiya za ka yi. To amma mai aikatawa biyadihi da muka yi masa hannunsa mai sanda, ai sai ya kama aiki. To amma kai za ka iya ne? Ko shekara nawa kai kana wa'azi, za ka iya rusa gidan ne? Ka gani, saboda haka in ka ga barna an barta, barta aka yi. Ai ba gagararre sai bararre. Eh, ne sai gagara. Ana ake cewa an gama, an gagari waye, ya gagari hukuma, ya gagari hukuma. Ai wannan kalmar ta Hausa, ba bararre ba gagararre sai bararre, ai bar su aka yi. Allah ya tsare mu.
Amin.
To saboda haka irin waɗannan mutane Allah subhanahu wataala ce lahum azabun muhin, suna da azaba mai walakantarwa. To me aikin su?
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, irin waɗannan masu aikin da za ka karanta masa ayoyinmu shine Qur'ani, walla mustakbiran, sai ya juya yana mai girman kai. Ba mun faɗa mun yi karanta aya har yawun baki ya kusa karewa ba, amma bai yi amfani ba, sai mai aikin da ya ji ya yi amfani ta ɓangarensa. Masu laifin bai yi amfani gare su ba, sai da aka nuna ƙarfi. Wallah mustakbiran mutakabbiran ka allam yasma'a, kai ka ce bai ji ayoyin ba, ka anna fi udhunihi waqra, kai ka ce a kunnensa akwai wani nauyi ne da ya toshe kunnan ya hada kunnan ci. Samaman, kai ka ce kurumta ne. Wa jumlata at-tashbihi halani min damiri walla, wato da ya ce maka walla mustakbiran ka allan yasma'a, ka allan yasma'a, sai ce ka anna har kashi biyu. Wasaniya bayanin lil'ula, na biyun bayanin farko ne. Allah ya ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa albishir da azaba mai radadi, alim ho sanar da shi, ay mu'limun, azaba mai radadi. Wa zakara albisharata tahakkumun bihi, da ya ce fa bashirhu, kai masa albishir. A ka'ida in aka ce ai masa albishir, ya ce matarsa ta haihu lafiya kalau a gida ko asibiti lafiya kalau, haka ne? Ai masa albishir ya ci zaɓe, an gane? Amma ai masa albishir ya faɗi, ana yin haka? To in ka ji an ce albishir ka faɗi, to gatse ne, gatse ake maka. Shine annan malam ya ce tahakkumun, gatse ake masa. To bashiru, yi masa albishir da me? Bi azabin, da azaba al'alim mai radadi. Ruwiya annahu kana an-nadr ibn al-Harith, an ruwaito hadisi Nadr ibn al-Harith ya'ti al-Hira, yana zuwa garin ko ƙasar Hira, yattajiru, yana kasuwanci, fa yashtari kutuba akhbari al-a'ajib, sai ya sayo littattafan labaran ajamawa wanda muke ce baibayi, wa yuhaddithu biha ahla Makka, sai ya zo ya riƙa karanta wa mutanen Makka, an yi kaza a lokaci kaza, an yi kaza a lokaci kaza. Wa yaqulu, sai cewa inna Muhammadan, domin Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuhaddithukum ahadith Adin wa Thamud, ai yana ba ku labarin Adawa da Samudawa ko? Wa ana uhaddithukum ahadith Faris war Rum, ne ko ina ba ku labarin Farisawa da Rumawa. Kuna ji? Wa yastamlihuna hadithahu, su kuma suna jin daɗin wannan labari da yake ba su. Wa yatrukuna istima' alquran, sai su bar sauraron alqur'ani. Kuna ji jama'a? Asalin maganar wannan bawan Allah Nadr shi yake zuwa ya sayo, kamar masu su sayo kasan kasan na batsa, na maganganu da suke wuce iyaka, yana sayarwa saboda yana samun kuɗi. Falhukumu fil ayati shamilun lahu, wannan hukunci na aya ya tattaro wancan bawan Allah Nadr ibn al-Harith, wa likulli man yatba'u tariqahu, kuma ya shafi duk mai bin irin hanyarsa. Kaga har ƙarshen kiyama, har ƙarshen duniya. Kaga zaka ce ai wannan aya ta tsaya ne akan Nadr ibn al-Harith. A'a, duk wanda ya aiki irin nasa, ya je ya sayo kasa-kasai, ya hana yara karatu, aka gina gidaje, in dare yayi a kashe fitila, a yi tsaraici, a yi rawa, a yi batsa. Yau za yaushe mai wannan zai karanta Ƙur'ani? Ina fata ana ji. Fi zalika liyusrifa an-nasa an dinihim, suna yin haka don su kautar da mutane daga addininsu. Wa ma akthara amsalihi al-yawm. Allah ji kamala ya ce kai, irin sa a yanzu sun yi yawa. A lokacin da malai yake rubutu, A yanzu lokacinsa shekara nawa? Wajen fiye da kusan 30. Yanzu irinsa sun yi yawa yanzu. To in yanzu ne fa, yanzu wannan gidajen na fitsara na rashin kunya, ai da a wasu garuruwan babu, da sai yanzu ake ƙoƙarin kafa. Kuma haka kawai fa wani mugu mai so ya ɓata tarbiyyar al'umma da 'ya'yansu ya zo ya sai fili ya gina waɗannan ɗakuna, ya ayi gun rawa a gun waye, a zo a riƙa yi don me? Don yana samun kuɗi. Tarbiyya kuma duk ta lalace. Ka kaga irin wannan in ba a rusa gidan ba ma, ai ba a yi abin da ya kamata ba. Amma da farko abin da za a yi a hana shi, ba rusa wanne farko ba. Haka ake bi a ce kar ka ƙara yi, ka a rufe. In gida ne a mai da shi gidan haya, mutanen kirki su karɓa, ko a mai da shi wani wuri na amfanin al'umma. Idan ya ƙi, to rusawa ta tabbata, don ba za a bari ya kashe yayan mutane a zukatansu ba. Ai kisan zai mana yawa jama'a. Boko Haram yana kashewa, masu sata suna kashewa, masu kaza suna kashewa, masu kaza suna kashewa a fili, kuma a zo a kashe zukatan waɗanda ma ba a kashe rayukansu ba, a kashe musu zuciya. Ai kisan zai yi yawa. To da haka muke kiran shugabanni, musamman ciyamen da gwamnoni da Allah ya ba su mulki, wallahi duk inda ake irin wannan iskanci su hana. Allah yana jin haushi, Allah baya so. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga mummuna ya canja da hannunsa, mai iko. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba shi da iko yayi da hannu to yayi da baki, irin masu wa'azi da almajirai yan uwana. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan ba shi da iko yayi da bakin mafa to ya ki a zuci. To yanzu jama'a Allah bai ba mu bakin ba ne? Aha, Allah bai sa muna faɗa ba ne? To shikenan kun yi namu. Ya rage nawa, ya rage na mai iko. Allah taimake mu. Walamma bayyana ta'ala. To a nan kafin mu wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san akwai ko zamanin jahiliya akwai zabiyoyi, zabiya. Masu waƙa, in aka rera waƙa, aka rera waƙa, aka ce kai dan babanka ne, kuma kai mijin matarka ne, kuma ba ka da wata mata sai ita, kaza kaza, ƴaƴanka kaza, zuriyarku kaza. To ƙarya ake yi dama, ba haka ba ne? Wai wannan zai sa mutum kuma ya ji daɗi, ya bari, iya bari, iya makyarketa, ya nemo kuɗi ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu bai'ul mughanniyat. Idan kana sai da kaya, ana da bayi, bayi ana sayarwa ana saya. Idan a cikin bayinka akwai mawaka irin waɗannan matan zabiyoyi, haramun ne a saya, wa shira'uhunna haramun ne a sayar, haramun ne a saya. Ba sa cikin abin da ya halatta a sayar, kaman kayan kiɗan ne, kaman kayan waƙe-waƙe da bushe-bushe. Wa tijarati fihinna, ba a yin kasuwancinsu. Wala asmanihin, haramun ne cin kuɗinsu. Wa fihinna nazara hadhihi al-aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin maganar su ne Allah ya saukar da wannan aya wanda take cewa wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Ina fata ana ganewa. Malaman fassara suka ce lahawal hadisi al-ghina'u, waƙa, ghina, ughniya. Kun gane ko? Wasu suka ce kullu sautin munkarin, duk wani mummunan murya, min aswatil malahi, daga cikin muryoyi da suke ɗauke hankali, fa huwa dakhilun fi zalika, ya shiga cikin wannan. Ina fata an gane. Kalmizmar, kaman kakaki da sharewa, mizmar. Kuna ji jama'a, kakaki da me? Da sharewa. War ribaba, haka kuma wato goge da molo da kukuma wanda ake gogawa. Goge, molo, kukuma. Ina fata ana ganewa, da irinsu irinsu. Ko ba su ba, na ce wani hawi zalika, Ko ba su ba, inda ana gogawa ko ana kaɗawa, ka ce da kuntiki da garaya da jita da waye duk gaba ɗaya, in za su ɗauke hankali su hana karatun Alkur'ani, su hana yin ibada, su hana aikin alkhairi, to su ne lahawul hadisi. Kaga lahawul hadisin kaɗan ne ko da yawa a yanzu? To sai kai ta lissafawa ko ina gashi nan. Allah ya mana kariya. Akwai wata ‘yar, wato wani ɗan togiya, lokacin da ranar sallah a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Aisha, wasu ‘yan mata guda biyu suna wasa suna waƙa. Ko ba haka ba? Kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, an Aisha qalat dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga inda nake, ji Aisha radiyallahu anha, wa indi jariyatani tughanniyani bi ghina'i bu'ath. Akwai ƴan mata guda biyu yara, jariyatani tughanniyani, yara ƙananan ƴan mata suna waƙa bi ghina'i bu'ath, da waƙa irin ta yaƙin Khazraj da yaƙin Aus. An yaƙi tsakanin Aus da Khazraj, to suna wannan waƙar da aka yi a lokacin yaƙin. Faddaja ala alal firash, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kishingida akan shimfiɗa. Wa hawwala wajhahu, sai ya kautar da fuskarsa daga wurin, ba zai ji ba, ba zai gani ba. Wa dakhala Abubakar, amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba har yanzu. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya shiga, fantaharani, Aisha sai mun tsawa, babanta kenan, Ummul mu'minin ya tsawace ni. Wa qala, sai ya ce mizmaru shayatin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan kukuma ko goge ko sarewa ko kakaki na shaidan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji? Faqal fa aqbala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskanto. Ba an ce ya je fuskar sa ba da? Sai ya fuskanto, sai ya ce wa Abubakar radiyallahu anhu, da'huma, ku bar su ko ka bar su.
Ya kama da Ya kama da wuta.
Akwai warin. To mu ci gaba, ina masu ɗauka, mu ci gaba koya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abubakar dahuma, wato ya ce wa diyarsa Aisha bar su. Falamma ghafala, yana san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan kawar da hankalinsa, ghamazathuma, sai Aisha ta yi musu kibce da ido. Ghamaza nuni da ido, ghamaza kenan kibce, ma'ana ta yi musu wata ishara da ido. Ba ana ishara da ido ba, ana ishara da fatar baki, ana ishara da sauran wurare. Aisha sai ta yi musu wannan ishara. Fa kharajata, sai suka fita. Kuna ji? Anan yana nuna mana me? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, amma an ce dalili yara ne ƙanana kuma ran sallah ne. Don a wata riwaya da ya ce su fita, sai ya ce likulli ummatin ƙaumin id fa hadha iduna, kowace al'umma tana da idi, wannan idinmu ne. Saboda haka ɗan wasa da ake na yara a idi ba laifi, amma manya su dinga batsa da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da raye-raye ya ɗauke hankali, shine lahawul hadith. Jama'a Allah sa muna ganewa. Mun kawo wannan kar wani ya ce a ai an samu wanzu Allah sallallahu bai yi magana ba. A bai yi magana ba ma Abubakar ya yi mata bayani kuma ta sa sun fita. Haka ne? Da wannan shine an ce jariyata ne, kuma an ce yurakhasu lil-eid lil-la'ib la'ib as-subyan. Idan idi ne ana iya barin yara su dan wasa wanda bai saba wa shari'a ba, kuma yara ƙanana.
Yara ƙanana da maza da mata duk ɗaya, tunda ƙananan yara ne ba san ma me ba. Allah sa mun gane. To jama'a, a daina sayan kasa-kasai na batsa, suna ɗauke hankali. Yanzu kaɗe-kaɗe da raye-raye da buce-buce wai su ne signboard na tallan kayan sayarwa. In za a yi talle sai a nemo makaɗa masu irin wannan rawar da 'yan mata da samari, a sa musu uniform zai tsakiyar kasuwa wai inda za a gani ana so a sai da haja kaza. To bari a yi yadda za a tara mutane, wai wannan ne yake tara mutane a yau. To ba kyau in za a kafa a ƙofar gidan ka ce a tafi, ƙofar kantin ka ce a bar wurin, inda ka mallaka a bar wurin, kowa ma musulmi ya hana. Allah sa muna ganewa. To ina ne?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Walamma bayyana ta'ala ma'ala man yadhillu nasa, yayin da Allah yayi bayani wanda yake ɓadda mutane anil huda su bar shari'a, zakara marji'a man yahdihim as-siratal mustaqima, sai Allah ya ambaci kuma waye yake shiryar da su ga tafarki madaidaici. Idan ga masu yin lahul hadisi suna ɓadda mutane, to su waye suke shiryar da su kuma? Sai ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, minha hidayatun nas, daga cikin aikin ƙwarai shiryar da mutane ila Allah, zuwa ga Allah, bima anzala ala rasulihi, a shiryar da su dame da abin da Allah ya saukar wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Lahum jannatun na'im, su kan suna da aljannan ni'ima. Allah ya sa muna ciki.
آمين.
Saboda haka kar ka ga mummunan aiki, kana da ikon yin magana kai shiru, ka ce wai ni ba ruwana, ka je a sa maka tsana a gari ko a unguwa, ko ka je a ce ka cika tsanani, ba kai aikinka ba. To mu je.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Idan sun shiga jannatin na'im din, khalidina fiha, an kaddara dawwamarsu a cikin ta, halin muqaddaratun, ai gwargwadon zaman su har abada ne, ai miqdaran khuluduhum fiha, an kaddara dawwamarsu a cikin ta. Idza dakhaluha, in suka shiga, wa'dallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne, ai wa'adahumullahu dhalika wa haqqahu haqqan, Allah ya yi musu alƙawarin shiga aljanna kuma ya tabbatar da shi tabbatarwa. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, allazi la yaghlibuhu shay'un, wanda ba abin da yake rinjayar Allah, fayamna'ahu min injazi wa'dihi, balle ma ya hana Allah cika alƙawarin da yayi, wa wa'idihi, ko kuma alƙawarin narkon azabarsa. Al-hakim, Allah shine mai hikima, allazi la yada'u shay'an illa fi mahallihi, Allah bai sanya abu sai a wurin sa da ya dace da shi. Na'am.
خلق السماوات بغير عمد ترونها.
Na'am.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Yace khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah ya halicci sammai bakwai bighairi amadin tarawnaha, ba tare da gimshikin da kuke ganin sa ba. Ina yake? Kuna ji? Ai al'umud jam'u imad.
Wa huwa al-ustuwanatu, shine fila. Wa huwa sadiqun fi alla umuda aslan. Wannan magana ta tabbata cewa ai babu ma gimshikin gaba ɗaya, balle a ce gimshikin da wato ba ku gani ba. Kuna gani? Kuna ganewa? Bi gairi amadin tarawnaha, ba gimshikin da kuke gani. To aka ce aslan ma la umuda, babu gimshikin ma gaba ɗaya. Wa qawluhu tarawnaha, da ya ce tarawnaha tanbihul mukhatabi, ana fadakar da abokin magana ne, wa hasul lahu, ana kwadaitar da shi ala an la yujaddid, ala an yujaddida nazara, akan ya sake duba sama mana, ya sake dubawa marrataini ya gani. Kuna ji jama'a? Kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce farji'il basara karrataini, nadin gyara ne. Wato thumma marji'il basara shine mai karrataini. Ma tafsiri ba farji'il basara karrataini ba, dan ya sa shi a matsayin nassi, kuma ya ce qauluhu ta'ala. Saboda haka thumma marji'il basara karrataini, Allah ya ce ka sake duba sama mayawa na biyu, yanqalibu ilayka albasaru, ganin ka zai dawo gare ka, khasi'an, yana a kaskance, wa huwa hasir, yana mai gajiya, ba zai ga illa ba. Kai tayi kai tayi sai dai ka gaji, ba za ka ga illa ba. Hal tara min futur, kana ga wani tsatsagewa a sama? Babu. Muna ji jama'a? Da wasiya kuma ya jefa wato akan ƙasa, ya jefa turaku jibalan murtafa'atan, ya sanya duwatsu masu tsawo. Akwai wasu duwatsu a duniya guda bakwai ko da suka fi kowanne, ya kamata a san su aiko. To sai ku je ku duba ku tambaya waɗanne ne duwatsu guda bakwai a duniya da suka fi kowanne dutse tsawo. Da wasu akwai a Afirka ma a ciki, akwai guda a Afirka. Allah tamida bikum, ya sanya waɗannan duwatsu ne a ƙarƙashin ƙasa don karta mammotsa da ku. Idan ƙasa ta motsa, wannan gini ne zai saura? An yi tono, an yi tono, an sako ƙarafuna da manya-manyan ƙarafuna a ƙasar, da siminti da rodi da waye. Duk da haka in ƙasa ta girgiza, duk tsatsagewa zai, in bai ruguje ba gaba ɗaya, ko mai ƙarfinsa. Wannan ahram na Misiran nan, kabarurrukan fir'aunonin Misra mai kama da dala, akwai shekarar da aka yi girgizar ƙasa kusa da wurin. Duk da irin yadda suka samu technology irin na da suka yi wannan, amma sai da suka taɓu girgizar ƙasa. A ruya an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, an ruwaito daga ɗan Abbas Allah ya dada su ya ce, hiyal jibalu ash-shamikhat, su ne manya-manyan duwatsu masu tsawo, min autadil ardi, suna cikin gimshikan ƙasa, wayya 17 jabalan, su ne duwatsu guda 10, minha Qaf dutse ne, Abu Qubais dutse ne, wal Judi dutse ne, wal Bunan dutse ne, wa Dur Sinin dutse ne, au Dur Sina. Akhrajahu Ibn Haidar fi al-Mubhamat li-Suyuti. Wannan ana aka samu wannan magana, Mubhamat Suyuti. Mun gane jama'a, Allah ji kan malam ya ɗauko shi yadda yake, ya rage naka, kaje ka yi bincike. Wa basa fiha min kulli dabbatin, kuma ya sanya akan ƙasa kowace irin dabba mai tafiya. Dabba kullu ma yadubbu alal ardi wa huwa dabba, duk abin da yake dindige akan ƙasa. Kaka ce hadda tsuntsu, hadda shi, in bai zo ƙasan ba zai rayu ne? Ai sai ya zo ya fauci ruwa, wanda baya sauka a ƙasan ma, irin jemage, sai ya zo ya fauci ruwa, ruwan a ina yake? A ƙasa. Shi kuma Allah bai masa ƙwaburin da zai iya yin tashi ba, in ya sauka ƙasa babu wannan ƙwaburin zai taimake shi ya tashi, saboda haka ba zai iya tashi ba. Sai a sama yake rayuwa, in kaga ya zo ƙasa ƙasa zai fauci ruwa ya koma. To wa Waɗannan Allah ya sanya su akan ƙasa, dabba, ɗan adam, aljeri, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, ga suna akan ƙasa. Wata ran kana cikin tono, ka ci wajen gaba 10 kana tono a ƙasa, sai ka tono wata halitta tana can tana rayuwa lafiyansu ƙalau, suna hayayyafa. Wa yake ba su abinci, wa yake ba su ruwa? Allah. Kuma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wani mai dindike akan ƙasa face arzikinsa yana wurin Allah. Ina fata ana ganewa. Saboda haka wa anzalna minas sama'i ma'a, ko muka saukar ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin, ko muka tsirar da wato kowane nau'i akan ƙasa ɗin, muka tsirar da zaujin karim, nau'i bibbiyu masu daraja. Zauj kowane abu nau'i biyu, akwai namiji akwai mace. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce kowane abu mun halicce shi bibbiyu, ko za ku zama masu wa'azantuwa ku gane. Wannan lantarkin in ba positive da negative ba zai yi haske ba, ba zai yi ƙara ba, ba zai yi sauti ba, sai an samu an yi aure. Kome sai an yi aure da namiji da mace. Shine masu hauka suke cewa kar a auri namiji, kar ya auri mace, auri namiji dan uwansa. Ai ba za su fitar natija ba, ko za su fitar result da ake nema an yi aure. Albarkar aure haihuwa a same ta tsakanin namiji da namiji. Shekara nawa za a yi ba ce ya sunan ɗan ba? Hauka kawai. Allah ganar da mu. Karim mai kyau gashi nan iri iri ma. Hadha khalqullah.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Hadha khalqullah, wannan halittar Allah ne. Ai makhluqatuhu, abubuwan halittarsa. Faj'ala surata allati rasamaha, sai Allah ya sanya kamannin da ya zana min wasfi sama'i wa ma zakara ma'aha, na surar sama da abin da ya jera ya ambata tare da ita, ka annaha mahsusun amama al-mukhatab, kai ka ce abu ne da zaka iya tabawa a gaban abokin magana. Yace hadha khalqullah, duk nisan saman nan ya ce hadha khalqullah, bai ce zalika khalqullah, bai faɗa haka ba, saboda aghrad balaghiyya. Almar'i yumkinu al-isharatu ilaiha, wanda yake gani zai iya nuni kamar abu ne gashi nan, hadha al-qub, hadha al-dars, hadha al-jawal da sauransu. Na'am, ya ce fa'aruni ayyuhan nas, ku mutane ku nuna min mana ma za khalaqa allazina min dunihi, waɗanda ba shi ba nuna mun abin da suka halitta. Ai ghairihi min ai alihatuhum hatta ashraktumuha, ku nuna min allolinku da kuke bautawa tare da Allah ta'ala maɗaukaki. Wa ma istifhamu inkari mubtada'un, wa za nan za ne ba idza ba, shi ba za a gyara shi dan ya ce ma za ba idza ba, ma za to za din yake maka bayani. Bi ma'ana allazi silatuhu khabaruhu, wanda za din wanda silarsa shine labarinsa. Wa aruni mu'allaqun an al'amali wa ma ba'dahu sadda masadda al-maf'ulaini, dan aruni ara maf'uli biyu yake yi, muna fata an gane. Wa antum minhum ina ne bal zalimuna fi dalalin mubin, ba haka ba ne, azzalimai suna cikin bata bayyananne, bayyinun bi ishrakihim Da shirkar da suke wa Allah, wa antum minhum, ku kuna cikin su. Saboda haka ba za ku iya nuna min abin da wanda ba Allah ba ya halitta, babu shi. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo ƙarshen wannan karatu na wannan rana. Muna addu'a shi malamin mu, shugaban mu, jagoran mu da ya gabatar da wannan karatu, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, muna addu'a Allah ya saka mana da alkhairi. Sannan Alarama Hafiz Muhammad Zakariya da ya jawo masa baki, shi ma muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara mana fahimta da riƙe waɗannan darussa masu faɗi da suke shiga jiki. To Allah ya ba mu ikon sawa a cikin ayyukanmu.
Amin.
To kafin a karanta tambayoyi da kuma sanarwa, akwai wato neman taimako wanda kwamiti ta tsara, kwamitin gudanar da wannan tafsiri. A 'yan agaji da aka tsara su za su karɓi wannan taimako cikin masallaci da waje. To sai a zagaya a bayar fi sabilillahi, da fatan Allah ya saka da alheri.
Amin.
To akwai kuma bayani wanda shugaban kwamitin marayu zai gabatar kafin a gabatar da addu'a, amma an karanta tambayoyi. An karanta tambayoyi. Eh, to ai da kuke adadi. Na.
Na mata, maza kuma yadi 1000.
To alhamdulillah, shugaban kwamitin marayu ya ce a sanar da al'umma asusu dai yana nan a buɗe, insha Allahu ana karɓan taimako. To yau insha Allahu cikin ikon Allah an samu babban taimako daga Distinguished Senator Iya Abbas, sanatan da yake wakiltan Adamawa ta tsakiya a majalisar tarayya, ya aiko da turmin zani guda 200 da kuma yadin shadda yadi biyar biyar 1000. Da fatan Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi.
Allah ya biya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yawaita mana irinsu.
Amin.
Allah ya ba su ikon ƙara ci gaba da yin adalci tsakanin al'umma.
Da alhamdulillah, kuma Honorable Commissioner Yahaya Jimijin Yawa, dama an ambata lokacin da aka yi lancin ya ba da naira 200,000, to ya ƙara kuma da 50,000, 250,000 kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara musu adalci.
Amin. To sai mai tambaya ya ce, don Allah malam, ina da tambaya kamar haka. Idan zan fitar da wato zakatul fitr kenan, cikan ruwa ake yi wa mudun ko kuma awu irin na kasuwa?
Cikawa kawai aka ce a yi, kuma ya danganta da irin mudunku. An ce ma waɗanda ba su da mudun za su samu mutum matsakaici, ba mai ƙaton hannu ba, ba mai ƙanƙanin hannu ba, ba su da mudun samsam, sai su auna da hannunsu su haka, in yayi haka to mudu ɗaya kenan, ya haɗa hannayensa biyu to mudu ɗaya kenan. Saboda haka ba wai wato mudun ya danganta da yadda aka yi shi. An yi shi sai an cika yi sosai sannan ya cika mudu, ko ba ko fafaki ma ya kai. Ai mudun sana'anta shi ake yi. Ina fata an gane. Yawwa.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Sai tambayarsa ta gaba ya ce, a cikin wato mutane wayanda ba a yi musu sallama mutum nawa ne? Sa'an nan mai karatun Alkur'ani shi ma yana cikin wanda ba a yi mishi sallama?
To dai kamar yadda aka ce musulunci ya yi umarni, kamar da ƙur'ani yake mana bayani cewa Idan wa idza huyyitum bi tahiyyati fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ku, assalamu alaikum, fahayyu bi ahsana minha, to ku amsa da mafi kyau fiye da wannan. Mafi kyau an ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ka ƙara me? Wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw rudduha, ko kuma ku yi daidai da aka ce assalamu alaikum wa alaikumus salam, ko kuma assalamu alaikum, assalamu alaikum, duk ɗaya. Ina fata an gane. Sannan hadisai sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ana buƙata a yi sallama, wanda duk yake so Allah ya sanya soyayya tsakaninsa da ɗan uwansa to ya afshi salama, ku bayyana sallama tsakaninku. Amma batun waɗanda ba za a yi wa sallama ba, malamai sun yi bayanai masu yawa a ciki. Akwai bayanin da aka yi cewa kafiri ba yi masa sallama, fasiki ba yi masa sallama, munafiki ba yi masa sallama in munafircinsa ya bayyana, ba a yi wa mai wasa sallama, kana mutalabbisan bi lahawihi, lahawu da muka faɗa yanzu nan, in kana mutalabbisan bi lahawihi, ka samu yan dara suna ce kashe shi, tare shi ta can, za masa can, ko ƙwallo ko lido, ba ruwanka, ba za ka ce assalamu alaikum ba, dan ba ahalinsa ba ne su.
Na.
Haka mai karanta alkur'ani shi ba za a yi masa sallama ba. Ina fata an gane. Da makamantan waɗannan ya zo a cikin littafan sunna, ba a yi musu sallama. Ina fata na ba da amsa.
Alhamdulillah. Sai tambayarsa na ƙarshe ya ce, daga shekara nawa ne uba ya kamata ya riƙo hannun ɗansa su fara zuwa masallaci?
Uba ya riko ɗansa su fara zuwa masallaci?
Eh.
Eh, dama annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin sana tarbiyyar ƴaƴa ya ce muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'i. Wato ku umarci ƴaƴanku da yin sallah suna shekara 7. Idan har sun kai shekara 10 suna wasa da sallah, za a yi musu bulala irin ta shari'a don su riƙa yin sallah. To kaga lokacin da za ka kamo hannunsa ka zo masallaci da shi ya danganta da irin yaron. Wani yaron rawar kai da fitina, shekarunsa sun kai, amma in ya zo ba zai tsaya ya sallar ba. Ya doki ɗan uwansa, ya doki abokinsa, ya yi gudu a cikin masallaci, wataƙila ma ya yi fitsari. Kai za ka lura da ɗan shekara 7 ɗinka ɗin nan, ɗan naka na shekara 7 ko shekara 10 yana da hankalin da za ka iya zuwa masallaci da shi. Kar daga zarar ya kai shekara 10 ba shi da nutsuwa, ka ce ai ya kai shekara 10, to in ya fitsari a masallacin fa, kai za ka duba. Kuma kowa ya sani yaya ba iri ɗaya ba ne. Akwai wanda in kace zauna a nan, ƙarami amma ba zai tashi ba. Akwai daga zauna kana ba da baya yana tashi. To irin su ɗaya ne. Saboda haka an faɗi shekara 7 an sa su yi sallah, shekara 10 a musu bulala don su yi sallah, kuma a raba wurin kwanan su tsakaninsu da 'ya'ya maza. Ku duba daidai tarbiyya ta musulunci mai kyau, ba su zama baligai ba har yanzu. Ɗan shekara 10 ba baligi ba ne, amma a raba tsakaninsu da maza saboda tarbiyya mai kyau ta musulunci. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka mu riƙa sa 'ya'yanmu sallah, mu riƙa tafiya da su masallaci don su saba ne, don su saba. A duba lokacin da yara suka fara girma, in ba su ai sa'a an fara koya musu tun suna ƙananan ba, ba sa jin damuwa in ba su yi sallar ba. Ba ta shiga zuciyarsu ba har yanzu. Wajen ta shiga zuciyarsu aka ce a fara da su suna ƙanana. In ba ta shiga zuciyarsu ba, za su bar abin da suke zo. Mutum ya rufe kantinsa ana ciniki, ya rufe ma'aikatarsa ana ciniki, ya rufe kaza saboda imani ya taho sallah, sannan ya koma ya buɗe. To wani ai ba kuɗi ba ko meye ma, wato wasa ma zai hana yi sallah. Wasa Lahul hadisi. Allah tsare mu.
Amin.
Na'am.
Sai takarda ta ƙarshe, assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alheri. Tambaya ta ita ce, mace ce tana ƙarƙashin mijinta.
Na'am.
Yanayin hali da ake ciki yanzu samunsa ya yi kaɗan, sai matsaloli yana faruwa a tsakaninsu. Sai ya ce mata shi ya gaji da ita, idan ta so ta zauna ko ta tafi. Sai bata tafi ba, tana zaune a cikin kunci da cutarwa, kuma akwai 'ya'ya a tsakaninsu. Shin malam za ta iya neman ya ba ta takarda na saki, ko akwai shawarar da malam zai ba ta?
To, kamar dai yadda aka sani dama jarrabawa tana nan. Idan Allah ya yi jarrabawa tsakanin miji da mata na rashin abinci ko rashin kayan buƙata na tilas, to ba wai saki za a nema ba, za a yi iya ƙoƙari a isar da maganar in ta gagara kenan, a isar da ita ga hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A nemo hanya mafita, a roƙi Allah. Saboda haka na farko dai ba yadda za a yi a zauna ba ci ba sha, bai taɓa yiwuwa ba. Alƙalin musulunci in an ji an ce ba ci ba sha, zai yi bincike ya ce me kike ci har kika zo yanzu, don da kin yi mako biyu baki ci ba da baki zuwa kotun nan ba. Ai daga gidanmu ake aiko min. To gidan na ku sun ce sun gaji ne? Ita ce su ma ba za su iya ba, su ma da ƙyar suke ci kuma nasun ya ƙare. Ba ki da mai baki? Eh, ga kira miji. Dama ga shi gata ana magana. Kai da gaske ne ba abinci a gidanka? Eh, Allah shiga mata malam, jarabawa na samu ba wai babu ba ne, babu mai daɗi ne irin na da. Ke kika ce babu? Wace a Allah shiga mata malam da ƙyar muke ci. Alƙalin musulunci abin da zai ce, ku je ku ci gaba da zama ku yi ta roƙon Allah, Allah ya dawo muku da ni'imar ku. Ba zai raba aure saboda wannan ba. Tun da dai mai daɗi ne irin na da babu, amma babu samsam. To nan kuma dole alƙali zai yi bincike ya san yadda zai yi mata mafita. Ba dama a ce ta zai ta ci gaba da zama a inda ba abinci ba abin sha, da abinci da abin sha da tufafi da wurin zama da magani ba a haƙuri da su. Haka mu'amalar auratayya, haka mu'amalar auratayya. In dai mata ta buɗe baki har ta faɗa, to maza maza a san yadda za a yi. Ina fata muna tare. Wannan shine bayani. Saboda hakaman min ahliha da hakaman min ahlihi za a zauna a binciko hanya, kuma su miji da matar su ci gaba da roƙon Allah, Allah ya warware musu matsalolinsu na rayuwa, sannan kuma su roƙi ‘yan uwa su taya su da addu'o'i na matsalolin da suke ciki, Allah ya yaye musu. Wannan shine abin da za a yi. Amma dai a sani ba a haƙuri da rashin ci, ba a haƙuri da rashin tufafi. A ce mace za ta tafi tsirara misali, ko kuma a ciki kana wucewa akan hanya kana ganin bayan ɗakinsu, kana ganin cikin ɗakinsu, amma shari'a ba za ta bari ba. Ina fata an gane. Yawwa, waɗannan su ne bayanai a taƙaice.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da mu karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka tseratar da mu da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu da sarakunan mu baki ɗaya daga shiga wuta. Allah muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka haske kabarinsa, Da shi da malaminsa na tauhidi, Allah ka gafarta musu, ka haske kabarinsu. Allah muna roƙon kalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da shi da mataimakansa, Allah ka musu gudunmawa. Allah kar ka bar su da wayonsu da dabaransu, Allah ka musu gudunmawa ya Allah. Da sauran malama na jihohi, shugabanni da shugaban gudanarwa da shugabannin agaji, Allah ka musu gudunmawa. Malama da aka tura su tafsiri, Allah ka tasirantar da abin da suke karantarwa. Allah muna roƙonka malam da yake gabatar da tafsiri a wannan jiha, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka, ka tsare masa dukiyarsa da 'ya'yansa da mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka tsare mana imanin mu, ka hana mu yin aikin addini don ayaba mana, ka hana mu yin aikin addini don mu burge wani, ka hana mu yin aikin addini don mu ba wani haushi ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allah muna roƙonka wannan wata mai albarka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa zuwa aljanna ya Allah. Allah muna roƙonka waɗannan bayi naka da suka taimaka wa kwamitin marayu, Allah ka musu gudunmawa. Allah muna roƙonka wanda ma ba su da shi suke da niyya, Ubangiji Allah ka ba su gudunmawa, ka saka musu kowa da alkhairi ya Allah. Allah muna roƙonka kwamitin tafsiri, Allah ka ƙara musu albarka, ba su kaɗai ba dukkanin kwamitoci na tafsiri na jiha gaba ɗaya, Ubangiji Allah ka musu albarka. Allah muna roƙonka shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Allah ka ƙara masa albarka da lafiya ya Allah. Yadda muke haɗuwa nan, Allah ka samu hiran wannan zama da muke yi a gidan aljanna. Malamanmu da suke karantar da mu tun daga alifin bawun da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna. Allah ka mana buri ta inda ba ma zato ba ma tsammani, ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah muna roƙonka ka shirya mana shugabanninmu mu talakawa, Allah ka shirye mu ya Allah. Akwai marasa lafiya da aka ambata, yara da mata, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Dukkaninmu nan da wanda suke yawo da shi da wanda suke zaune da shi a gida, Ubangiji Allah ka yaye wa kowa ya Allah. Allah bukatun suna da yawa, kai ka halicce mu kafi mu sanin bukatun kowa. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
To akwai sanarwa daga majalisar agaji.
Idan kun gama.
Akwai wato.